Ɗin nan ni ko ban gane ba. Eh?
Anti, ni ma ban sani ba. Kawai dai ina jin san shi a raina ne. Ina ji ba zan iya rayuwa babu shi.
To, ni dai na san mutumin kirki ne, amma Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alheri, kin ji ko? Ki rage tunanin da kike, kin ji? Kar ki rame.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sanda zuwa, malam.
Muna nan kenan.
Wallahi.
Ina sarki.
Sannan malam.
Yawa Khairat. Khairat. Ah, ki kwantar da hankalinki. Salele yana raye kuma zai dawo. Kawai abin da yake faruwa, akwai makiya da mahasada da suka shiga cikin al'amarin Salele. Kuma da alama al'amarin akwai sihiri a ciki. Amma in Allah da zai dawo. Kuma Salele yana cikin mawuyacin hali matuƙa. Sai an dage da addu'a.
Malam, mawuyacin hali fa kace.
Ƙwarai kuwa. Amma na gaya miki kake damu.
Ni ina wallahi ni ina da wahala wannan aikin, ni na gaji.
Hasada ce.
Ki goge shi da kyau. Ni wallahi, wallahi ni wannan aikin da wahala. Ni wallahi
Bari da mun baki.
Me ya isa? Kalli fa.
Da Allah sake fa.
Ina zaki shaƙe shi ki kashe shi.
Ba ki rufe mun bakin ki ba.
Hasada ce, hasada ce, hasada ce.
Na. Kafa ki shaƙe shi ki kashe shi.
Hasada ce, hasada ce, hasada ce.
A ɗau wutan mana, me yasa kike wasa ne?
Ce, kai agun ka kwataki ce.
Ya a tono ya kama yaro ya za ka yaya.
Ai da kai za a yi kwatance. Hasada ita taki ce, hasada ita taki ce. Masu yi sun ɓalɓalce, masu yi sun ɓalɓalce, sun bi daji a makance.
Inna, to tunda ta kama to ki bar ta haka mana.
Wallahi in ba ki rufe mun bakin ki ba ni da ke.
Ina ma ya ce
Ki ɗauka ki ɗona mai. Ke baki ji dokokin da aka kafa mana ba ne?
Inna fa kalli bayan.
Wallahi zan nana miki fa.
Tona min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, ki taimake ni dan Allah. Salele ya dawo.
Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka, kin ji ko? Ni na san Salele yaron kirki ne. Duk inda yake yana tunaninki, kin ji ko? Da wannan riƙe amanan ne yasa ma mahaifinki yake son shi. In Allah ya yarda duk inda yake Ubangiji zai bayyana mana shi. Za mu ci gaba da addu'a, ni dai ba na so kina ɗaga hankalinki, kin ji ko? Kin ji ko?
Kar ki damu Khairat. In Allah yadda za a gan shi. Amma ki yawaita addu'a. Kina falaki da nasi, kina sadaka. In za ki kwanta bacci ki karanta falaki da nasi. In kika tashi da safe ki yi addu'a, ki ba da sadaka daidai abin da Allah ya hore miki. In Allah yadda zai dawo. Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi.
Na da.
Na Ke za ki nutsu ko ba za ki nutsu ba?
Inna.
Ɗona mai na ce miki ko karya mun dokoki na za ki yi.
Hasbunallah. Inna.
Yawwa, haka nake son gani. Ina. Ina. Ina.
Wanta da girman ki da kimanki. Bai kamata a ce Salele yayanki ne kuma kina azabtar da shi ba.
Lalle ma malam ina ka san me, wallahi duk wani hanyar da zamu bi ni da ina ta danna aure ya Salele, ko ina ne sai mun je mun bi. Wallahi tallahi na aure ya Salele.
To me zai hana ki auri wani ba shi ba, tunda shi yana da wanda zai aure a birni?
Ka san ma gurin bokan da muka je ni da inna ta me yace? To cewa yayi idan na auri ya Salele ina da kashin arziki, za mu zama masu kuɗi, danginmu ma za su zama katafarun masu arziki. Haku wallahi suna auri ya Salele.
Wancan arziki na Allah ne. Cin zarafi ko azabtawa ba shi zai sake aure shi ba. Sannan kuma matan mutum kabarinsa.
To ai ko gurin sabon malamin ma da muka je ni da innata cewa yayi ina da baƙaƙen aljanu, in habban aure ya Salele ba mutuwa zan yi. Ka ma ji ka kenan baƙin ciki kake min, so kake na mutu.
To Allah ya shirye ki, ki da innar taki, shi kuma Allah ya kuɓutar da shi.
Ka ga ma ni tafiya.
Wato tunda Salele ya gudu daga garin nan, baka fahimci wasu abubuwa da suke faruwa a dangane da harkar kasuwancin nan namu ba kuwa?
Ha, ni na rasa yadda zan yi abin nan. Wato yaron nan ɗin iska ya gama da mu. A zo ciniki, wai an siya za a bada kuɗi, wai ba Salele, wai ba za a bada kuɗi ba.
To yanzu ƙarfe nawa na dare? Har ƙarfe nawa na dare muka yi a gurin nan, amma cinikin nawa muka yi?
Ban gaya ma wata magana ba.
Ina jin ka.
Ɗazu wani alaji ne ya zo, na je alaji ne za baka, wai ina Salele, na ce baya nan, wai kawai ya ƙara gaba. Abin nan ya ɗaure min kai, wato yaron nan ya cuce mu.
Wato tun da matsiyacin ne ya ɗauke ƙafa ya gudu da dukiya alaji, abubuwan za ga kullum maimakon su gaba baya suke mana. Yanzu me ya kamata ni?
Kai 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 kai, wallahi tallahi in ba mu tashi tsaye akan yaron nan ba, gamawa zai da mu. Ni na san me za a yi.
Allah.
A da mu yake magana.
Safna.
Na'am, Kairat.
Kullum ina ƙara shiga damuwa akan wannan al'amarin na Salele. Kawai yanzu abin da na yanke hukunci, zan ba zama neman garinsu. Duk inda yake.
Haba Kairat. Ki duba ki ga ɗumbin masoyan da kike da su a garin nan. Kowa yana miƙo tayin soyayyarsa gare ki, amma kin ki, ke dole sai Shalele. Tukunna ma wai ni me kika gani a jikin Shalelen nan?
Ah. Kairat.
Na'am.
Ina zaki je na ganki da kayan wanki haka?
Wallahi tallahi kaga zuwa nake so in fita in ce in samu wanda zai min wanki. To yaran gidan duk ba su da mutunci, tunda suka ga Alhaji ya fita shikenan suke min rashin mutunci.
Haba Kairat. Me amfani na? Ni fa da almajiri ne. Nake zuwa gidan nan ne share-share, a aike ni na yoce fa ne, nake wanki, na wanke kayan gida, na wanke motoci da sauransu. Kuma kawai shikenan da Alhaji baya na sai in rabu da ke, ki ɗauka ki kai wanki, to me amfani na? Gaskiya ba zai yiwu ba. Kin ga bani kayan nan.
A'a.
A'a, ba za mu yi haka da ke ba. O so kike raina ya ɓaci Kairat?
A'a.
Ni dai ki bani.
To in ka yadda sai dai mu yi tare.
Ni ba na so ki sha wahala.
A'a, ni gaskiya.
To shikenan na yarda. In dai hakan ne kawo. Wai ke nan ba za ki bani aiki ba ko?
To mu je.
Khairat. Khairat. Ah. Wani irin abu ne Khairat haka? Ya muna magana da ke yanzu kuma kin shiga wani irin zazzafan tunani. Khairat, ki daina sa kanki a cikin damuwa haka. Ko so kike yi ki sa wa kanki hawan jini?
Safina, ba zan iya rayuwar da babu Salele a ciki ba. Ke baki san irin zafi da raɗaɗin da zuciya take ba a lokacin da ta rasa masoyinta.
Na sani Khairat, kuma na san abin da kike ji a ranki. Na san soyayya da ke tsakaninki da Shalele, amma ki yi haƙuri. Ba na son ganin ki cikin damuwa. Ba na so ki jawo kanki wani ciwo. A duk lokacin da wani abu ya dame ki, ki dinga yawaita faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki ji sauƙin abu.
Ai ne abin Salelen nan ai yanzu yana damuna wallahi.
Ni a tunanina matsayinki na ya mace, ke ya kamata a ce duk hanyar da zaki bi kin bi domin ganin kin fito da hanyar da ya kamata a ce an bi dan a samu waraka akan abin nan da yake damun Salele.
Yawwa, ka jira ni. Ai ga uwar talanta. Zan je in same ta in faɗa mata da cewa ai na je wajen wani malami ya ce mun ba aure sam a tsakanina da Salele. Zan gaya mata da zumman cewa ta zo mu je in raka ta wajen malamin ko zai taimaka mata. Domin malamin ya gaya min da cewa idan na matsa ma zan iya rasa rayuwata.
To shikenan, idan ku har wannan dabara ta yi, ta yadda ta faɗa, to ki kawo su gurina.
To shikenan.
Ki je ki gwada.
To.
Mene?
Tsaya ki ji mana.
Ba na ce ina jin ki ba.
Na je wajen wani malami ya ce min wallahi ba aure tsakanina da Salele. Dan Allah kwata kwata idan na matsa ma zan iya rasa rayuwa.
Da gaske?
Da gaske. Da gaske ya gaya min.
Amma wallahi yanzu nan zan je in gaya wa innan wannan magana.
Idan za ki gaya innan kina so ma zan iya kai ki wajen malamin.
Allah kuwa? Allah! Ke mun zama ƙawaye.
Ƙawaye. Yanzu ina ki je? Zan je dandali.
Raka ki?
Ba sai kin raka ni ba.
To zan je in gaya wa innan
Ki sauri zan gaya innan ku. Ki sauri. Haka. Sai ma kuwa yanzu ma ta tafi ta gaya wa innan su. Amma kuma malam, idan muka zo wajen ka da su, idan muka zo, dan Allah ina so wannan ya zama na ƙarshe yanda za a fitar da Salele daga wannan wahalar da yake ciki. To shi ke.
Allah ya yarda wannan zai zama.
To shi ke.
Allah ya Allah ya.
Yau, na gode.
Hassada ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, ya barka da zuwa.
Ya lafiya.
Lafiya.
Lafiya kana gida.
Alhamdulillah, lafiya.
Ya haji, ya gida Alhaji, ya gari?
Alhamdulillah.
An shigo kenan.
Wallahi Allah ya Masha Allah.
Sanda zuwa. Sanda zuwa. Siminti za a baka ko bulo ko yashi ko rodi?
Da simintin da nake da buƙata.
Siminti ko eh ga wanda yake kula da
Ina sai da Dangote 2,500, Buwa 2,450, akwai abin nan shi kuma 1,300. Wanne za a baka?
Ina da buƙatar Dangoten kenan.
Dangote 2,500 ke.
500? Ina buƙatar kamar guda 150 nake so.
150? To bari mu gani.
Guda 150 ba?
Yawwa, 2,500 sau 150 ya tashi 375,000.
So, to ya za a yanzu a nemo masu dako inda so za a ɗauka za su.
Kai, kai, ɗan Lami, zo ka zo kira.
Kira wo kira kira.
Ina za ka yi Alhaji?
Nan na ibawa nake tunanin zuwa jiya.
Ok, na ibawa?
To, ba ni ba na kawo nan matakan sosai na
Ba cash ba, account number.
Account number.
Ba matsala, ba shi taka sai eh.
00 0. Ah, in ce ba akwai wanda nake zuwa nan nake samu kamar ba ku ba ne gaskiya. Yana ina kuwa?
Azzalumin kenan.
Ne na kake so?
Eh, azzalumin.
Sale ne.
Mugun kenan. Ai da nan shagon da kake gani a cike yake da siminti. Kai har bayan roduka da komai, amma da ya durfafi shagon nan sai da ya kare, da ya karar da kayan sai ya gudu.
Ai Salele.
Tun da ya dankarawa
dan ya sata nan ya ƙwace kayan cikin gun nan da a cike yake.
Ganin shi ba. Shi wannan ban Allah mai ruwan na Allah.
Kungurmi kenan. Ai kungurmi ne wannan da kake ganin kai.
Oh, magana ta gaskiya. Na riga da na saba mu'amala ta rayuwa da shi. Kuma ni inda ɗauka a karan kaina mutumin arziki ne. Gaskiya dai tun da ban zo na ida shi a gurin ba, to Allah ya ba mu alkhairi.
Ya zaka da ba Alhaji?
Kaga.
Salman, jiya ka gaya min akwai wata magana da kake son ka faɗa min.
Dama shawara nake so in baki akan ya kamata a cikin yi aure.
Zan yi aure, wani saurayin yaro nake so.
Yaya sunansa kuma ina yake?
Sunan shi Mashkur, yaro kyakkyawa, mai daɗaɗɗen kalamai.
Gaskiya ya kamata a ce ki rage wannan tunanin da ke.
Ko da komai nawa zai ƙare, sai na mallake shi.
Kina da hawan jini.
Burina ɗana Mashahur ya auri ɗan ƙanwata Gadiba.
Wannan ai nufi na Allah ne.
Hajiya, Gadiba fa ƙanwata ce kusan ta uku.
To saboda ki samu ki tsira da rayuwarki, ki bi umarnin da na baki.
Kuma san abinka da idan mutum ya sa abu a rai.
Ki rage tunani.
To wannan umarni ne nake baka, ba wai shawara ba. Za mu tafi, za ka durƙusa har ƙasa ka bata haƙuri. Idan kuma ka ƙi, ka nemi wata mahaifiyar. Ni ba mahaifiyarka ba ce, kuma ba ni ba kai har abada.
To ai shikenan.
Ni burina shine tsakanin wanda zan aura dole ya kasance ba wata magana tsakaninsa da mace mai rai ko mara rai.
Ta yaya za ki iya samun wanda za ki aura mai irin wannan halin?
Idan har ban samu mai irin wannan halayen ba, to gaskiya sai dai na mutu, domin ni babban ciwo na shine.
Makahon kishi kishi. A gefe guda, turka turkar tattar tarin tilin tunanin masu kallo guri guda aka yi ta hanyar gano wata budurwa mai tsananin makahon kishi. Idanta ya rufe, kokon zuciyarta ya kulle, ba ta kallon kowa sakamakon makahon kishi.
Fatan da zan miki, Allah sa kar ki zama ita, domin samarinta 18, kuma kowanne in yazo sai ta kore shi.
Har gidan ƙawayen nawa ma sai ka biyo ni?
Gaskiya Maisha, kin ceci rayuwa ta ran nan.
Da ganin ka kai mutumin kirki ne, irin mazan da ake yayi. Irin samun ku shine yake da wahala. Ka durƙusa ka bata haƙuri. Kar ka sake ka bar gurin nan har sai ka sa ta murmushi.
Dan Allah ki haƙuri. Sannan kuma ina so dan Allah ki murmushi.
Malam dakata. Kuma saurara ka ji ni. Zan yi murmushi kamar yadda ka buƙata, amma ina so na kafa maka wani sharaɗa. Ba na son ganin ka da mace, ko da kuwa mahaifiyarka ce. Idan kuma ka ƙi, maganar mahaifiyarka ta tasiri a kanka.
Lallai kun makahon kishi.
Sunana Gadiba, mai makahon kishi.
Ni kuma ina da makahon su.
Idan na ƙara ganin ki da wannan, sai na kashe ki. Sai na kashe ki, wallahi sai na kashe ki. Ke saurara ki ji.
Haba Gadiba.
Ki saka sunayenki a cikin jerin wanda zan hallakar. Kuma kai ma sai na hallaka ka.
Rubuta labari, tsarawa da taimakawa mai bada umarni Muhammad Ai Muhammad a Soke Lefe. Shiryawa Suleiman Musa Mayere. Daukar nauyin shirin Ashir Usha Sheka, DOP Sadiq Tage, tacewa da jerawa fitaccen edita wato B Imam The Young Editor. Ba da umarnin shirin Yusuf A. Sheka. Ku duba YouTube a Soke Lefe TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon wannan ƙayataccen shiri Makahon Kishi Kishi.
Baka ji ba. Ina ta ma magana tun ɗazu kuma na ji ka shiru. Dama wani sabon albishir ne ma.
Amma biki min albishir ɗin ba har sai da na fito daga cikin gida na zo farfajiyar gida zan fita.
To ai albishir ɗin na musamman ne.
To ina jin ki.
Kai, wannan fa?
Abdul Rimi Fashion na je da kaina na je na siyo maka su saboda in burge ka.
Turkash, Abdul Rimi Fashion. Kina nufin wanda yake lamba 11 gidan ɗan Asabe da ke kan titin Zura? Amma fa kin daɗe baki burge ni irin yau ba. Hash, Abdul Rimi Fashion. Kina nufin suna da atamfofi na gani na faɗa a can?
Ƙwarai kuwa, akwai su kala-kala. Suna saida atamfofi, shadda, material, har da sauran kayayyakinmu na mata.
Gaskiya ne, ni ma ku ne alƙawarin zan ƙawata da atamfofi, kai ba ma atamfa kawai ba, leshi, materials da dukkanin abu na nau'in mata a Abdul Rimi Fashion da ke lamba 11 gidan ɗan Asabe a kan titin Zurot.
Godiya nake yi sosai.
Shikenan, gashi wannan, ki koma ki adana musu. Ba zan sa wannan kayan ba sai zai je in gaida Hajiya da Alhaji. Kin mayar min da su cikin gida.
Gaskiya, godiya nake.
Sai na dawo?
Sai ka dawo, bye bye.
Abdul Rimi Fashion, duniyar sutura suturta al'umma. Abdul Rimi Fashion, sansanin sutura ƙara martaba da muhibba. A Abdul Rimi Fashion ne za ku samu gangariyar yadukan ƙasashen duniya masu ƙarko amincin cinye gasa, gangariyar shaddodin share hawayen fita kunya, manya-manyan riguna masu ɗauke da sirfanin samun damar shiga ƙasaitaccun tarukan alfarma, gangariyar jamfa da wando masu ɗauke da ayyukan jan hankali, ga ɓangaren huluna zanna bukar, ƙirar tangaran tarwal, akwai ɓangaren atamfofi, materials, leshi, sari da dai sauransu. In dai kayan kare martaba ne, sutura suturta jiki, to Abdul Rimi Fashion General Merchants shine lamba ɗaya. Abdul Rimi Fashion yana nan akan titin zuwa gidan zoo, gida mai lamba 105, shago mai lamba 11, a rukunin shagunan gidan ɗan Asabe da ke kan titin gidan zoo, wato Zoo Road, a birnin Kanon Dabo. Ko kuma lambobin wayarsa 07063478785. Abdul Rimi Fashion, duniyar suturar suturta ɗan adam. Tufka da Warwara wani sabon salon shirin fim ne mai ɗauke da abubuwan jan hankali, haƙuri, barkwanci, kyautatawa iyali, sabon salon tasawirar tsarin kishi.
Wato ke shan ruwa ma kike, alamun ke cikin ƙoshi.
Kanka ake ji.
Sai abin da kika ɗauko kan cikin gida da
Kar ka ƙara haɗa ka matsalar gidanka da matsalar kasuwanci.
Ba ma so kowa ya ji labari, ki tattara kayanki ki tafi gida.
Da ma dai ya fi.
Wannan abu ba zai yiwu ba.
Wannan shine gyaran gangan aunawa.
Tufka da Warwara.
Sai ce fa ina da haƙoƙi masu ɗumbin yawa fa kan.
Rayuwar aure aka ce maka rayuwar kurkuku ne?
Kai. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Wai kana nufin wai har yanzu dai wannan fitilar dai wai Sa'adatu bata ɗan zina ba?
Ni kenan bani da sakat, ni kenan ba zan yi rawan gaban hantsi ba, lalle kenan kowane abu sai na tambayi umarninka?
Kasuwa ba daɗi, wurin aiki ba daɗi, ko ina ba daɗi, gidan ma ba za ka ji daɗi. Kai.
Ya kamata fa ka gane ni ma ina da yancin da zan yi duk abin da na ga dama.
An kunne ya ji, ciki ya tsira.
Tun da kayi wani da neman sauƙi sauƙi yake zuwa, ba sai ka ƙara mata kishi ita ba ko za ta yi hankali ba.
Ashe lalle ko yau da masifa mai gida a gidan nan.
Ke ce a gurin ki ba zaman lafiya, amma na gurin lafiya kai don zauna. Ko ji da
Ba sabulu ba omo, ga lodin wanki an tara a ɗaki.
Wallahi kayan shafe-shafe na sun ƙare. Da haka mai gida a siyo mini kayan kwalliya a kawo.
Wannan tana cewa wai man shafa, wannan tana cewa wai kayan wanki. To, na ga gidan nan ko abin da za mu ci ma a nan gidan babu.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace irin rayuwa ce?
Shirin Tufka da Warwara ya samu fasihin marubuci Sani Muhammad Tofa. Dandali manya Sagir Isa Mangelo. Shawarwari Bashir Mudi Yakasai. Kyamara Umar Muhammad Ƙofar Mata. Ɗaukan nauyin shirin Farida Haruna Ismail. Ba da umarnin shirin fasihi mai dogon nazari Aminu Muhammad OPP. Ku shiga YouTube ku rubuta Na Isa TV, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa don kallon ƙayataccen shirin Tufka da Warwara.